بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2025. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci kamar yadda muka saba, masallacin Ummina Aisha, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, wato Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na babban malami Sheikh Wahid Abdussalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na 136 a jeren giyan darussan wannan littafi. Za mu tashi a farkon babin da malai masa take da babu fadlul hubbi fillahi, babin da zai magana akan falala da darajan da musulmi yake samu idan ya so ɗan uwansa, amma ya zamto soyayyan nan domin Allah ne, ba don wata manufa ta duniya ba. Malam ya buɗe gaba ta farko a babin, ya ce: alhubbu fillahi yarfa'uka ila darajati salihin. Alhubbu fillah, ka so mutum domin Allah, ba don wani abu na tarkacen duniya ba, ba don ƙabilanci ba, ba don duk wani dalili wanda ba nufin Allah ba. To idan kai wannan irin soyayyan, yarfa'uka zai daga matsayinka ila darajati salihin, zuwa ga mataki da daraja na nagartattun bayi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi aljanna ta kasance masauki a gare su ranar alkiyama. Ya Allah, ka samu a cikinsu. Mala ya buɗe babin da aya da take cikin suratul Zukhruf, ko mu ce ayoyi, tun daga aya ta 67 har zuwa aya ta 73. Ya ce, ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, al'akhillau, dukkan wasu dangin masoya, ɗa da uba, uwa da ‘yarta, mata da miji, aboki da aboki, ƙawa da ƙawarta, duk wasu dangi. Alhulla ta fi almuhabba, saboda ita alhulla soyayya ce irin wanda Bahaushe ke ce mata so hana ganin laifi, irin soyayyan nan mai rufe ido, wanda za ka ga har mutum in yi laifi, ko da ka yadda ya laifin, sai ka nemi ka sama masa uzuri. A gidan duniya ana samun irin wannan, musamman tsakanin uwa da ‘yarta ko makamancin wannan. To Allah ta'ala ce idan alkiyama ta zo, irin dangin irin waɗannan masoya, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, ba'duhum li ba'din adu, sashin su ga sashi makiyan juna ne. Shine surata Abasa ya ce, yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa sahibatihi. A gaba ya ce me? Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Kowa ta kansa yake, bala'i ye bala'i. Rana ne ya firul mar'u min akhi, dan uwa, mutum zai ga dan uwansa ya tsere masa. Me ya faru? Saboda kar a ce ya taba zaluntan shi. Dama nan sulasa ya ce transaction ne za a rinka yi tsakanin lada kawai da zunubi, ba naira ba dala, ko tsirara ake ko tufafi ba, kawai da lada da zunubi za ka gani a filin alkiyama. Wake da zunubi, wake da lada, da shi za a yi ma'auni. To kowa zai gudu, domin matsalar ita ce idan mutum ya rakito fitinar da bai da ladan biya, za a ɗibi zunubin wani a ƙara mishi. Idan wutarsa mai sanyi ne, sai ta zama mai zafi, kila kai shi sa'ir ko hawiya ko humaza. Ko kuma in zai shekaru kaɗan ne, sai a ƙara yawan shekarun zama inda zai 200,000 sai zama miliyan 4 ko makamancin wannan.
To shi yasa kowa yana tsoron ya haɗu da wani ya ce ya zalunce shi. Wa ummihi wa abi, kaga iyaye, duk duniya ba waɗanda suke da tsuran soyayya irin iyaye, musamman uwa. To amma ka mutum zai gansu ya tsere. Allah ta'ala ya ce ba gudu ba ne wai normal gudu wannan da ka sani, ya ce ina, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgiza da fitina da tashin hankalin ranar alkiyama abu ne mai girma. Yawma taran nasa sukara ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Allah ce zaka ga mace tana shayarwa ta jifa da ɗanta danna da gudu. Kai ka so nan ba gudun lafiya ba ne. Tambayi mutanen Maiduguri jarabawan da suka taɓa shiga. Mace tana gudu da ɗa a bayanta har ya mutu bata san ya mutu ba. Zai mutu sai dai ta kwance ta gagawa kawai take ɗauke da shi, gudun fitar rai. To duk abin da aka gani na tashin hankali a nan wasan yara ne an je lahira. Don Allah ta ce wa sa'atu adaha wa amar. Duk wanda bai mata lahira shiri ba, wallahi duk fitinar da ya gani a nan bai ga komai ba malam. To Allah ta'ala ce wannan rana duk wancan soyayyar da aka yi ta ƙarya a duniya wanda ba a yi ta domin Allah ba, duk wanda ya ga wani a ranar gudu zai yi. Allah ta'ala sai ya togaciya, istithna'i kenan, ya ce illal muttaqin, sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah. Imam Tabari da Imam Ibn Kathir suka ce ai abin nufi a nan shine duk wata abokantaka da duk wani tarayya da ba don Allah aka yi ba, ko ba akan addinin Allah aka yi ta ba, a ranar alkiyama tana komawa ta zama ƙiyayya ga wanda suka yi ta, sai dai waɗanda suka yi domin Allah kuma suka dawwama kai har suka mutu a kansa. Allah ta'ala zai kalli waɗannan muttaqin ɗin. Kun ga ya faɗi waɗancan duk ya ce sun halaka ko? To ba ruwan shi da su, saboda ba su ma kai matsayin Allah ya magana da su ba. Ai akwai mutanen da Allah bai musu ma magana ran alkiyama. Mun karanta hadisi din mun sani. Akwai mutane uku, ma'ana nau'in mutane uku da Allah bai musu magana ranar alkiyama, ba su ma kai ya musu magana ba, ba zai kula su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna da azaba mai raɗaɗi. A cikin su wa zai tuna mun ɗaya? Mutumin da ke sayar da kayan shi da rantsuwa na ƙarya, da mutumin da ke take wandansa, wanda wandan shi ke wuce idon sawu. Haka annabin Allah ya faɗa. In kuma ƙarya ne a duba hadisin a ce Umar Shehu Zaria ya yi ƙarya, amma annabi ya faɗi wannan kuma sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta. Sauran bayani mu haɗu gaban Allah. Allah ta'ala zai ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaikumul yau, babu sauran wani tsoro a tare da ku a wannan rana, saboda kun ji tsoro na a duniya, kun yi abin da nake so, kun gama naku. Wala antum tahzanun, kuma ba bakin ciki tare da ku na daga abin da kuka bari. La khawfun alaikum, abin da za ku taras a gaba na tashin hankali ku bai shafe ku ba. Shine faɗin Allah ta'ala, la menene, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha. Motsin wuta ma ba za ku ji ba, ku kam ba layin ku ba ne, ai ba ku biyo layin ta a duniya ba. Amin ya rabbal alamin. Sannan Allah ta'ala ya ce wala antum tahzanun. Alhuznu shine ka rasa wani abun dan kace kash, abun nan fa na ji zafin, kamar rasa mahaifi, kamar rasa dukiya, kamar rasa matsayi, kamar kaza. To Allah ta'ala ya ce abinda duk kuka rasa a baya ba za ku yi bakin ciki ba. Me yasa? Saboda idan danginku da kuka rabu kuna jin zafin cewan kun rabu da su, to zan haɗa ku da su ana, in dai su ma irin ku ne. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah ta'ala ya faɗa, in aka samu a family wani ɗan aljanna ne maɗaukakiya, sauran sun shigo aljanna amma matsayinsu bai kai nashi ba, Allah zai upgrading ɗinsu ya ɗaga su ya ce a kai su wurin ɗan uwansu na sama, ba shi ya sauko ba, kuma ba tashi za a ba su ba. Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Me abun ke magana? In za ka yi ga girman abin, ka tuna girman samar da kai daga rashi, waye kai, me aka yi aka yi ka?
Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfa amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. To Allah ya riga ya tanaji ni'imar da tafi ƙarfin halittunsa. Allah ya riga ya tanaji wannan. Saboda haka mutanen kirki suna aljanna babu tsoro. Ka iya cewa tsoron ko da sun je aljanna, la khawfun alaikum, kar ku ji tsoron aljanna wata rana za ce ku fito ta ƙare. La la la, khalidina fiha abada. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. In ka jana batun karewa dan adam yayi, amma in dai yin Allah ne bai karewa. Kuma a sarari lissafin yake, baka ganin ruwan sama? Idan ma ba ana tsaida ruwan sama ne fa ba dan wai ya kare ba, sai dan in ya zamto ruwan ne gaba ɗaya ake ta yi, rayuwar ba za ta yi muku daɗi ba, za ku rasa wani abin har ciwuka sai kun rinka yi. Sai aka tsaida ruwan ba dan babu ba, kuma sai aka ce ƙasa ta ajiye muku in kun buƙata ta baku, don ku san an fi ƙarfin abu. Allah ake magana. An fahimta ko? Shi yasa ba wanda zai san Allah kuma ya kalli gefe, babu shi, sai dai ba muminin gaskiya ba ne. Sai dai ba muminin gaskiya ba ne. Allah shine Allah. Abi Allah, abi Allah, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Amma rashin bin Allah to ba zaman lafiya. Allah ta'ala ce alladhina amanu, kaga wata rahama. Duk da ya faɗi wannan ya tsoratar a farko ko? Kaga at-tarhib kenan, dama ka Qur'ani yake baina targhib wa tarhib ko al-khawf war raja, a kwadaitar da kai, a tsoratar da kai dan kai balance a tsakiya. Kaga ya shigo ayan da tsoro ko, sai ya kwantar da hankali, sai kuma ya kwadaitar. Me kwadaitarwa? Ga siffofin waɗanda zan ma wannan ni'iman, saboda bana so ko mutum ɗaya cikin ku ya zo bai samu ba. Shi yasa in baka ga mutum aljanna ba, to ba Allah ne bai bashi ba, shine bai kai kansa ba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce an aiko shi, Allah da ta'ala da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da zai kai mutane aljanna ya koyar da shi. Wanda ya bi zai samu, wanda bai bi ba kuma wannan ba wahadainahu najidain ko imma shakiran wa imma kafura. Wannan riga an baka hankali, an saukar ma da annabi, an saukar ma da littafi, an aiko maka manzo, manzon ya karantar, ya bar ɗalibai har a tashi kiyama ɗaliban ba za su ƙare ba. Da kanshi ya ce magadan shi suna nan, al'ulama warathatul anbiya ko fa innal anbiya lam yuwarrisu dirhaman wala dinara wa innama warathu al-ilm faman akhadahu akhadha bi hadhin wafir. An bari hajan annabtakan tana nan har a tashi alkiyama. Da haka wanda ya daga kai ya koya yayi kuma ya bi Allah zai tsira. Allah da ke jiya shine a yau kuma shine har abadan, da umma akwai ba abada to shine haccan. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To dan haka Allah ake magana anan, sai shimfiɗa rahamansa. Mai rahaman? Gashi nan zai ba mu siffofin waɗanda zai marahama, siffofin masu takawan, siffofin wanda za su aljannan, saboda kar ka makara ka riƙe su tun a nan gidan. Yace allazina amanu bi ayatina, siffa ta farko, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Ina ma'anan suka yi imani? Imani shine sun yarda Allah ne halicce su kuma ya bautar da su kuma za su bi. Na farko kenan, sun yarda da shi, huwal khaliqur raziqul mudabbir, huwa Allahul ahad, lam yalid wa lam yulad. Shi kadai ne kuma ya ce ayi, kuma sun imani akwai shi kuma za su bi shi. Sannan kuma ihtisaban, za su yi haka ne don neman lada a wurin Allah. Sun sa akwai ran da zai biya su, wallahi ba zai ce ba zai biya ba. An gane wannan? Na farko kenan. Sai ce wa kanu muslimin, kuma suka zamto masu miƙa wuya. Ashe duk mai jayayya da ayoyin Allah bai cikin waɗannan illal muttaqin ɗin da Allah ya ce. Duk wanda Allah zai ce gabas za a yi ya ga shi ba zai yi ba, ko Allah ya hana ya ce sai ya yi, ko Allah ya ce babu kyau ta ce in na sa kaina sai na yi, and so what? To Allah ta ce illal muslimin, Allah wa kanu muslimin. Dole ka miƙa ma Allah wuya. Ba shi cewa ke miƙa wuya, amma musulmi shine istislamu lillah, rayuwar duka ake ba Allah. Udkhulu fi silmi kafa, baka zaɓen wani wuri ya maka ka ce nan zaka tsaya, can da wahala ba za ka ba. A'a, atumi afatumina bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Allah yana shiga ne gaba ɗaya. Malam, duk wanda kaga an kasa musulunci ana umurtan shi yana turewa, ka ji tsoron tarayya da shi, ballanta dama bin shi. Tarayya da shi musiba ce, saboda duk mutumin da Allah bai san shi, na farko ba zai bashi addini yanda yake so ba, na biyu zai sa mai bala'in kullatan masu addinin. Wannan sifofi ne na mutanen da Allah ya fushi da su. Shi ba zai yi ba.
Na biyu, duk wanda ya siffanta da addini sai ya rinka jin zafi a ran shi. Shi yasa Allah ya ce ku riƙe addinin dan su su ji bakin ciki, wal yajidu fikum ghilza. Haka Allah ya faɗa. To duk wanda ya ga bai san addini, bai san siffantuwa da shi, kuma yana kyamatan masu shi, to wallahi ya ƙirga kan cikin waɗanda suka fara nisa daga rahamar Allah. Allah kai mana tsari. Allah ta'ala zai ce, ya ce za a ce da mu insha Allah, udkhulul janna, ku shiga aljanna ga ta nan, antum, ku ɗin nan gaba ɗayan ku, wa azwajukum, da matayenku ko, tuhbarun, kuna masu ni'imtuwa da rabauta, shine tuhbarun, kuna masu ni'imtuwa da rabauta a cikin aljanna ɗin nan. Da ya ce ya ibadi la khawfun alaikumul yawm ko, ya ku bayina, ai ƙarshen al'amarin ku yayi kyau, ba wani abu da za ku samu na tozarta, wala antum tahzanun, kuma ba za ku yi bakin ciki da rabuwa da duniya ba. Domin duk mutumin da zai fuskanci alkhairi na lahira, da ana gaggawan cire ma kai rai ai saurin tafiya, da zai saurin haka. Shi yasa nan sallallahu alaihi ya ce duk gawar da aka ɗauka a duniya, duk gawar da aka raba ta aka dora ta kafaɗan mazaje, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ɗayan biyun ce, ko dai wanda an huta da ita ne, ko ita ce ta huta. Babu gawan da za a ɗaga ba ta wannan ba. In salihi ne na qaddimuni qaddimuni qaddimuni, jama'a ai sauri mana, dan me kai ko ba sallar ku kai ni rami kawai. Saboda wannan ramin rawdatun ne min riyadil janna, bututu ne, dausayi ne na aljanna. Lokacin da yaro yake cikin mahaifiyarsa, mahaifiya tana wahalar shayar da shi, tana ciyar da shi, duk ba ta yi. Kuma ba ka jin ba yana nan kuma a raye har motsi yana yi ana jin shi, kuma yana ci yana sha din, yana ci yana sha daga jinin al'adanta. Musulunci ya tabbatar, likitanci ya tabbatar. Ranan da aka haife shi me yake fara yi? Kuka. Me yasa? Canjin yanayi, canjin yanayi, canjin yanayi. To wannan kwatankwacin muminin da ke lahira ne da fajirin da ke duniya. Me nake nufi? Muminin da ke kabari, wallahi al'azim cikin ni'ima yake. Kaga yaro dai a cikin mahaifiyarsa na farko dai anan na ɗaya yake ma, kai upside down ma yake. Da zai juya ma kafa ta dawo ƙasa matsala ne, sai an tafi asibiti. Haka jana sai an yanka. Gashi a naɗe kuma baya yake kallo a takure, amma tare da haka cikin ni'ima yake da kwanciyar hankali. To haka kwatankwacin dausayin kabari yake ciki. Hadisin Albara ibn Azib duk ya warware wannan matsala. Hadisi ne na Madina, yana da tsayi, kila wata rana mu ci karo da shi. In ka fahimci hadisin zaka gane abin da nake faɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce. Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo hadisin, kuma hadisi ne sahih, yana cikin Ahkamul Janaiz. Malam Muhammad Nasiruddin Albani ma ya kawo shi a cikin Ahkamul Janaiz nashi. To wannan kuma da yake walwala a duniya, yana fitowa duniya ya fara kuka, to kwatankwacin wanda zai ji haɗu da fushin Allah kenan. Ba wai dan mutum na duniya shine hutu ba, a'a, wane ne Allah ya yarda da shi, waye Allah ya amshi aikinsa, waye wanda Allah ya buga stamp ɗin da gaske yake kuma na amsa, wannan shine rabautacce. Sawa'un duniya ana ganin shi ya isa ko ana ganin bai isa ba, sawa'un duniya ta san shi ko bata san shi ba, sawa'un yana da kuɗi ko bai da kuɗi, sawa'un mai mulki ne ko ba mai mulki ba, sawa'un mace ce ko namiji. Wallahi wani ma yaro ne mai share-shayar boye-boye a gida, amma wurin Allah shine ogan. Sai an je lahira za a gani. Gwargwadon alaƙar mutum da addinin Allah, gwargwadon matsayin shi wurin Allah. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Allah ta'ala ya ce alladhina amanu bi ayatina kanu muslimin, ko mun faɗi wannan shine wanda zukatansu suka yi imani da abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin zukatansu, sannan kuma suka jawo zuwa ga umarnin Allah, suka doge a kansa a sarari. Wadkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bisihafin, nan ne ko yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab, ana kewayawa a tsakankaninsu bisihaf shine da tire ko kwanan abinci, amma kwanan abinci ne wanda ya fi ƙarfin mutum ɗaya iya cinye abin da ke ciki. Akwai ƙis'atun ko ita ce wanda mutum shida ko bakwai ke iya ci abinci a ciki, amma sihab kaɓaki ne sosai. In ka san da Larabawa galibi suke yin tsara abincinsu, sai ka ga wani rago, wani ma raƙumi ne a saman shi, sai a tsira ragon kawai, ku 10 ne, biyar ta nan biyar ta nan, rago tsakiyan ku abincin na ƙasa. Ko ka tambayi mutanen Nijar, ragon da sukan yanka su dafa shinkafa a cikin shi, a ciki ake ci, wannan mutum ɗaya zai iya ci?
Musamman Balarabe, shi yana ga in ya kawo ma abinci ya ga made in China ka cinye, a ya gama walakanta. Dan me ka kure ai bai da karamci kenan. Ai ka kasa cinyewa shine har ka gama ce gafa wani nan. Wallahi suna da wannan ɗabi'a. Mun taɓa zuwa wani abin nan a Saudiya, a Makka, da muka je gidansu, da muka ci abinci da su, sai suka fahimci mun ƙoshi, ma'ana ba mu da nufin cin abinci sosai. Wallahi kun san me suka yi? Sai suka ja mu da bayani kamar tattaunawa, sai suka rufe ƙofar da muka shigo, sai suka buɗe wata tasha. To mun ɗauka za a yi sallan isha'i ne, mun ɗauka wurin yin sallah ne. Muna tashi suka ce, "Bismillah, faddalu ya habib." Muna fita sai ga wani sabon abincin da fruit ne gaba ɗaya, iya ganin ka ya kai daga nan kusan ƙarshen masallacin can. Suka ce, "Wallahi sai an ci abin nan." Muka yi ta ba su haƙuri, suka ce wallahi sai an ci, ai ba zai yiwu. Sun fahimci kawai wannan super introduction ne. To sannan ga wancan ba a ci ba. Ƙarshe sai da aka waye gari har a mota sai da suka juya fruit ɗin nan suka ce sai mun tafi da shi. To kaga wannan karamci ne, an gane? To wannan la'alla tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne ya zo daga cikin su, sai Allah ya kawo da yaran da za su gane cewa shi ma karimi ne. Bisihaf, da tire na abinci wanda yake mai yalwa, kowa ya ce ya koshi, aljanna ba gidan yunwa ba ne. Wa fiha ma tastahihi al-anfus, sannan a cikin aljanna akwai duk wani abu da rai ke sha'awa, yake so, yake shauki. Duk tsananin abin da ka ji ranka da tsananin so, to za a zo maka da shi. Wa talazzul a'yun, da duk abin da zai sa idanuwa su yi mai su yi daɗi, su ji daɗin kallonsa. Abin da za ka kalla ka ji daɗi, ko ka ci ka ji daɗi, ko ka sa yi maka kyau. Wa libasuhum fiha harir, sai ai maka tufafi da baka taɓa tsammanin akwai irinsa ba. Allah ka sa muna da rabo a ciki. To sai Allah kuma ya kawo abin da ya fi komai daɗi, ya ce wa antum fiha khalidun, a ciki za ku dawwama babu fita. Amin ya Allah. Wa tilkal janna, waccan nan ka ita ce aljanna allati urithumuha, wanda aka ba ku gadanta. Ka ji gado ba ranar da za a karɓa ko? Saboda gado, duk wanda ya ci gado yana iya alfahari da ai na gada nai, ko a baka ce ai bashi na ci, ki ai kyauta aka bani, ragon maza kake. An fahimta? Amma wannan ai na mahaifina ne, ai kaza ne, ai mahaifiyata, ai wani, ai kaza. Yanda mai gado wanda ya mutu aka ci gadon shi ba zai dawo duniya ba, kamar haka aljannan ba za a ƙwace ta ba. Sannan yadda kake jin gadon mahaifinka abin alfaharinka ne, to aljanna ita ma gidan alfahari ce. Shi yasa Allah ta'ala ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mala aljanna fa sai iya abin da ka ji kawai, ku wuce mu tafi. Allah da ya sa mu haɗu a can a ƙarasa kallo. Amma kar wanda ya tuna mun da wahalan Najeriya da wahalan wuta. Bima kuntum, dukkan wannan ya samu ne gare ku saboda ma kuntum, bima kuntum ta'malun, abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan gidan duniya ko? Sai mene? Lakum fiha fakihatun kathira, a ciki kuna da 'ya'yan marmari masu yawa. 'Ya'yan marmari suna sa lafiya na jiki da kuzari da gyara fata da gyara duk wani immune system na ɗan adam. Sai Allah ya kawo shi daban saboda a sani. Minha ta'kulun, daga gare ta za ku rinka ci duk abin da kuka zaɓa kuka yi nufi, Allah ta'ala zai kawo muku. Kun ga nan an ambaci abinci, sai aka ambaci abin sha, dukan nan aka kawo su. Allah ta'ala ya taimake mu. Malai ce fi sahihaini, hadith ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fa qala, sai ya ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa taqulu fi rajulin, me zaka ce dangane da wani mutum wanda ahabba qauman, ya so wasu mutane tsananin so a ransa, kamar yadda muke son sahabbai, walam yalhaq bihim, amma kuma kash gashi bai haɗu da su ba, ya matsayin wannan soyayya tashi da abin da asalin wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada? An gane ko? Ma'anan lam yalhaq bihim shine bai yi aiki irin nasu na matsayi ba.
Wani zaka ga kana son shi ko a duniya yake, amma kai ka san shi ba sa'anka ba ne. Allah ya riga ya bashi wani daraja da matsayi ta musamman wanda ya bayyana. To shine yake faɗa, ya mutum zai yi gashi yana son irin waɗannan mutanen, yana so ya rayu tare da su, amma bai da aiki na falala irin nasu. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce da shi, almar'u, ai duk wani mutum da ka gani a nan gidan duniya, ran alkiyama ma'a man ahabba, yana tare da duk wanda yake so. Su Allah zai haɗa su da su a gidan lahira saboda wannan ƙauna ɗin. Shi yasa ko da Allah ya kawo wannan a cikin Alƙur'ani ya ce wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim, ko akwai wanda za zuwa ƙarshe amma ba su haɗu da 'yan farko ba, suna son su. Muna son Sayyidina Abubakar, muna son Umar, muna son Uthman, muna son Ali, ko muna son al-asharatul mubashsharuna bil janna, muna son ahli badarin, muna son dukkan muhajirun da al-ansar. To amma kuma matsayin mu ɗaya da su, wane mutum min da raƙume nesa da ƙasa, ko? Amma muna ƙaunan su, kuma da so samu ne ba su ba har mai gida da kansa mi maƙwabtaka da shi. Eh mana, an fahimta? Eh, ogan da kansa, kwanta kabarinka lafiya, sallallahu alaihi wasallam. An gane? To ya za a yi? Sai Allah ce zai yi. Dan kaga sai kaga Umar dan Shehu Zaria an ce raka Sayyidina Abubakar gida aljanna, ba matsala bace. Eh, Allah ce za a haɗu. Me ya za a yi? Yace zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah, kai dai ka so su kuma kai aiki irin nasu. Ba son da baki ba ne kadai, cewa ina son su da kumfan bashi ba ne. Minal mu'minina rijalun, ka zama mumini tsayayye, nagartaccen mumini mai kamanta irin abin da suka kamanta iyayenka. To daga nan kai ka gama, sai Allah kuma ya zaɓa. Allah ka zaɓe mu cikin aminci ya Allah. Malai ce fi sahihaini, hadith ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ci anis sa'ati, dangane da alkiyama. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce da shi, faƙala, sai shi wannan mai tambaya ya ce, mata sa'atu, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wani lokaci ne za a tashi alkiyama? Saura wata nawa, saura shekara nawa alkiyama ta tashi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma za a'adatta laha, me ka tanada mu alkiyama yau inda ta zo, me ka shirya na ayyukan ƙwarai da za ka mutu a kai kake ganin za su iya kuɓutar da kai? Su suka fi muhimmanci fiye da sanin lokacin. Kun fahimta? In ka take maneja imani da aiki na ƙwarai, to duk sanda ta zo ta zo, Allah yana insha Allah ba matsala. An fahimta? Rai dai bai son mutuwa, amma akwai guzurin imani da tsoron Allah da ikhlasi da komai, insha Allah ba zai taɓa zama nadama ko asara ba, insha Allah. Ƙala, sai mai tambaya ya ce, la shai'a, a'a gaskiya ba abin da na tanada, illa anni uhibbullah, sai dai kawai abin da na san na gamsu da shi zai iya sa in tsira a ranan shine lallai ni ina son Allah wa rasulahu, kuma ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai ya cinye. In kana so ka gane girma irin rahaman da Allah zai iya mishi, ka kalli wanda ya zo yana yaban ɗanka, yana ma ɗanka fata alkhairi a gaban idanka. Haushi kake ji ko zafi? Ko da ke mata za su fi mu sanin wannan amsa. Ko ba wanda zai zo yana hantaran ɗanka, yana ci masa mutunci, yana aibanta shi, sannan kai sai dai kai haƙuri, amma ranka ba zai so ba. Haka Allah halicci ɗan adam. To kai fa haihuwarsa kai, kuma ba wajibi ba ne sai ka damu, amma shi Allah halitta sai ka ce kana son Allah kuma kana son wanda Allah ya fi so, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai ina kake tana Allah zai kai mai wannan aljanna insha Allah. Kun fahimta? Yace sai dai ni ina tsananin son Allah ne da manzansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zo gidan sauƙi, anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so, za mu yi maƙwabtaka da kai ran alkiyama. Ya Allah mu ma ka shaida muna son Allah da manzansa. Qala Anas, sai Anas bin Malik mai ruwayan hadisi kenan ko, sai ya ce fama farihna bi shay'in, wallahi sai kasance ba mu yi farin ciki da wani abu ba, farahana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman irin farin cikin da muka yi lokacin da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma man ahbabt, kai kana tare da wanda kake so. Me yasa su farin cikin?
Shi suka fi so fiye da kowa. Sun san kawai shi furuci yayi, amma nashi wasa ne. An fahimci magana? So kaga sahabi kuma a nan za gane wani darasi, sai su ma ba su ci gaba da tambayoyin ba, saboda su sabai sun imani da aiki ne, ba surutu ba. Su sabai ma'aikata ne, ba 'yan surutu ba ne. Muku yanzu a cika takarda can, meeting, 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 sai ka ga masallaci meeting, kasuwa meeting, makaranta meeting, biki meeting, a kaza meeting, sarauta meeting, duk shirme ne malam. Asalin ma'aikatan su ba su cika surutu ba. Akwai wanda ke one man gang ne, mutum ɗaya ne ya fi dubu. Wallahi wallahi za a zo abu ne fa za a yi, to a sa meeting ran kaza, ai wani bai nan, to mu ɗaga ran kaza. Wallahi haka duk za a tsufa ba tsina na komai ba malam, komai ba tsina na ba, sai dai taron rubutu a takarda ba aiki. Duk haka ɗabi'a mu take. Shi sa duk abin da yake na jama'a ne, to ka jira jama'a a tafi, shine ka'ida. Amma duk abin da ba dole sai jama'a ba, ka tabbata zai malam tafi kawai, je kai aiki, za su biyo ka. Su mutane la'allana nattabi'u saharata ne in kanu humul ghalibun. Su mutane galibi suna, ba ma galibi ba, ko da yaushe suna buƙatar raida ne. Waye direba? Waye zai shiga ya tada yayi da gaske? Wallahi zaka ga duk za a bi, sai dai in shi ma ba Allah yake nufi ba ko ba da gaske yake ba, shine zai kife a hanya. Amma in dai yana da gaskiya zai ci nasara, kuma abin zai ɗore, zai tafi. To amma mu galibi ba ka muke ba. Su kuma sabai abin da suka yarda da shi kenan. Shi yasa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa abu, sai dai ka ji sahabi ko ya ce bakhin bakhin bakhin, yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. To ka bashi nan da watanni kaga wannan yayi daidai kalma uku ce ko, to abin da zai hata shi kiyama sai musulmi sun amfana da shi. Wannan shine musulmi tantagarya wanda ake buƙata, ba laɓa-laɓan musulmi. Duk yawancin mu ƙarya muke al'amuran, duk yawancin mu abin da muke faɗi daban, abin da muke aikata daban. Kuma ga abu mun san gaske ne, amma ba za mu yi facing challenge ba. Mun san wannan abin ƙalubale ne, kuma cin mu ba zai yi, zai kau da mu ne, amma ba za mu tsaya mu yi abin da ya kamata ba. To Allah ya sa mu farka daga dogon bacci, kuma Allah ya sa kan mu gadan mu ƴaƴanmu da wannan talalabuwancin da ke damu wannan al'ummar tamu. Allah ya taimake mu. To shine Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ba mai farin ciki da fiye da farin cikin da muka yi da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tare da wanda kake so ba ko? Qala Anas, sai Anas ya ce to ni kuma ganawa. Shi ya ce Allah da manzansa ko? To kuɗin mun tarayya a kai. Amma fa ana uhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ɗin nan wallahi ina ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakarin da Sayyidina Abubakar, wa Umar da gamji dan ƙwarai Sayyidina Umar, wa arju an akuna ma'ahum, kuma ina fatan kasance tare da su, bi hubbi iyahum, saboda san da nake musu, dan na san matsayina bai kai nasu ba. Kun gane abin da ake nufi? Shi yasa ashe ba dole sai wanda suka gabace ka can ba. A rayuwa ma ka yi gani wanda ka san babba ne shi, Allah ya riga ya masa falala, ya masa daraja, ya masa ɗaukaka, ya cika ni'imarsa a kansa. To za ka yi fatan a ce kana tare da irinsa, za ka yi fata a ce rayuwarka irin tasa ce, to sai ka so shi domin Allah. Shine abin da babin ya faɗa in ba ku manta ba. Shine abin da babin ya faɗa, ya zamto ka zauna da shi da zuciya ɗaya, kuma domin Allah za ka zauna da shi, ba don wani abu kishiyan wannan ba. Duk abin da ya biyo bayan wannan shi na biyu ne, amma ba shi ne na farko ba. Jama'a muna tare ko? Sai ya ce wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum wa in lam a'mal bi mithli a'malihim, tare da cewan ni na san ba ko da ban yi aiki irin aikinsu ba, dan aiki irin na Sayyidina Abubakar in ka tara duk musulmin duniya a yau ba za su iya rabin shi ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ran da Abi Dharr al-Ghifari ya zo ya musulunta, shi ya kwato shi a hannun kafiran duk duniya. Duk duniyar kafirci ta taru kan shi, mai duka na yi, mai kaza na yi. Sayyidina Abubakar ya shiga da ƙarfin bala'i da suke ba abin nan, sai da ya shiga aka yi ta kuma ya sabin ɗinsa. Mu yawa zai karɓo mana Falastinu? Wa zai karɓo mana Gaza? Wane ne shi? Wani mutum ne zai ma musulunci, zai share musulunci wannan hawaye? Yanzu mutum zai zo, ko siyasa ake, zai zo yana cewa wallahi kun san mu musulmai, zai raɓe maka da musulmi, ya ce ai za a yi kaza, za a yi musulunci. Ana ci, wanda zai fara ci ma mutunci musuluncin ne, musuluncin ne. Bai da ajanda ko ɗaya akan musuluncin, bai da shi. Me zai ma addini, me ba shi da shi. In ma ka gwada kai mishi, kai ne maki. Duk na tare da shi sai ya tabbatar irin shi ya kewaye kanshi da su. Saƙonka ba zai iso ba, ko ya iso ba za su bar shi tasiri ba.
Ƙarya ne kawai, bige ce mal, ƙarya ake yi. Amma sauƙinta akwai lahira. Duk wanda ya jijjibo zai je gaya ma Allah. Kowa zai je ma Allah bayani da Larabci ba da Turanci ba. Mala ya ce rawa Muslimun, rawal Imam Ahmad ko? Imam Ahmad ya ruwaito hadithi bi sanadin hasanin, da sanadi wanda yake hasan, hadisi da ingantacce ne kenan. Ana Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, thalathun, akwai wasu nau'in mutane guda uku, ahlifu alaihinna, ina muku rantsuwa da Allah a kansu, la yaj'alu Allahu azza wa jalla man lahu sahmun fil Islam, ma'ana ina muku rantsuwa a kansu cewa Allah madaukakin sarki sai ya taimake su kuma sai ya musu rahama. Na farko shine la yaj'alu Allahu azza wa jalla man lahu sahmun ko fil Islam kaman la sahma lah. Allah madaukakin sarki baya sanya rabo a cikin musulunci kaman wanda asalin wato ba shi da rabo din. Ma'ana a cikin wannan abubuwan da zan ambata a gaba, duk wanda ya rabauta da su to yana da kaso mai tsoka wanda duk wanda bai aikata su ba bai da irin wannan rabon. Wa ashamul islamu thalathatun, rabo ko na musulunci guda uku ne, idan Allah ya baka su duk wanda bai da su kar ya dame ka, in kuma kana da su kai din kar ka damu. Na farko ita ce as-salatu, idan kaga kana kiyaye sallah, Allah ka taimake mu. Wasaumu, da azumi na nafila bayan na farilla. Wazzakatu, da zakka. Wala yatawalla Allahu azza wa jalla abdan fid dunya ko Allah ba zai taba jibinta wani bawa a nan gidan duniya ba, fa yuwallihi ghayrahu yawmal qiyamah, ba zai taba jibintan wani bawa. La yatawalla Allahu azza wa jalla abdan fid dunya, Allah ba zai taba jibintan wani bawa a nan gidan duniya ba. Ina ma'ana jibinta? Shine Allah ba zai taba zaɓen wani bawa ya rinka aikata alkhairi a nan gidan duniya ba, yana barin duk wani abin da Allah bai so, shine jibinta. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ba zai taba jibintan wani ya sa shi ya zama mutumin kirki a nan gidan duniya ba, fa yuwallihi ghayrahu yawmal qiyamati, sannan ya jibinta masa wani abin na daban a ranar alkiyama. Ma'ana mutum ba zai zama nagari a nan ba, a je lahira bai tadda sakamako mai kyau ba, saboda hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, duk wanda ya kyautata za a kyautata mai, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya munana ya tsammaci munanawa daga ranar alkiyama. Allah ka tsare mana imaninmu. Kun ji ɗaya kenan ko? Wala yuhibbu rajulun qauman, kuma ba wani mutum da zai taɓa son wasu mutane illa ja'alahu Allahu azza wa jalla ma'ahum, face sai Allah madaukakin sarki ya sanya shi tare da su a ranar alkiyama, sawa'un waɗannan mutane na gari ne ko fitsararru ne. Na ya ce ƙauman, ko wasu irin mutane, ya rage ga mutum ya zama da mutanen kirki ko? Kamar yadda muka ji Anas bin Malik ya ce shi kuma waye fi so a rayuwar shi? Sai na Abubakar da Umar ko? Wata ta ce ta kuma te koyi, ai favor take, da haka su waɗancan fitsararrun su take so kenan. Annabin Allah ba ruwanta da shi. Allah ta'ala ce wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allahu akbar. Allah ce ku kiyaye ni, ku bi Allah da manzansa, ku zauna gidajen ku, ba wai ki buɗe kanki ba, ba wai ki buɗe tsaraicin ki ba, ba wai ki rawa ki rangwada ba. Wannan fa Allah yana lallashin ki ne saboda yana son ki da rahama, amma dan Allah ya narka miki azaba bai asaran komai ba. Kun fahimci magana? Allah ya ce ku yi, ku bi ni, ku yi abin da nake so, ku yi min da'a, ku saurara ma annabi na da abin da ya zo da shi. Kai da Allah ya tashi a gaba, da ba fa da karabitin mata yake magana ba, iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ya ce man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, la ilaha illallah. Allah ya san wallahi iyalan annabi ba za su saba mishi ba, saboda ya fi san annabin da haka ba zai zaɓa mishi abin da zai cutar da shi ba. Ma'ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, kuma don Allah ya san za a zo a yi fitsararru a bayan annabin Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi ya ba da labari, la tattabi'unna sunana man kana qablakum.
Za ku yi tabin tafarkin arnan nan kafirai, taki bayan taki, din da suka bi sai an samu musulmin da zai bi su, wanda ba zai raga mu abin da na zo da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kirana na Fatima ya ce, ya kena na Fatima diyar annabin Allah, ki tashi ki ma Allah aiki, dan ba abin da zan tsina na miki baki bi Allah ba. Ke kuma yanzu kin zo kin ce ba isa ba, sai me? Kuma duk sanda ma ka ce karki sai kin yi. Allah, Allah, ke musulma ce ta gari? Allah fa ke magana. Allah ki ko iyayenka suka yi wannan kai musu haka baka girmama su ba. Iyaye Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. To ina ga kuma annabin Allah da littafin Allah. Ki je ki sake tunani, ki san me ake ce makabari. Ki je ki karanta waja'ar sakaratul maut bil haqq. Ya ishe ki wa'azi, wata a cikin ku ta mutu ana ta roƙon ai deleting abin da ta yi. Me yasa ta yi? In ana so ko an goge na mala'iku yana rubuce, ko an goge na mala'iku suna nan. Kuma sai Allah ya bijiro da shi, wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk abin da mutum ya shi Allah zai nuna mai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Saboda haka mutumin da ya bar ambato nagari, wallahi tallahi ko da laifi sai Allah ya yafe. Amma kai alfahari, kai saban Allah, kai alfahari da saban Allah, annabi ya ce a gaya maka in baka wasa ba Allah ba zai yafe maka ba. Ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Duk al'ummata Allah yana yafe musu zunubansu, amma banda masu bayyana. Ballantana a ce addini ya ce ki ce ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan ba. Annabi Nuhu alaihi salam annabin Allah ne, da ɗansa ya ce ba wannan ba, Allah ya ce innahu laysa min ahlik, Allah ya halaka shi kuma ya ce ɗan wuta ne. Dan Allah kiyaye Allah. A tuna mutuwa, a tuna kabari. Kuma akwai sauran dama na a tuban mu Allah, a koma don Allah a yi tunani. Kuma duk mai gaya maka wannan masoyinka ne, masoyinka ne. Duk wanda zai ce kar ka yi abin da Allah zai fushi da kai, ko ka ji ba daɗi, wallahi ra'al kiyama za ka gode mishi in kai aiki da abu, saboda kai za ka mori rahaman ba shi ba. Allah ya ba da ikon tuba da gyarawa. Don Allah a rinka la'akari da addini a duk abin da ake yi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce warrabi'atu, abu na huɗu kuwa shine law halaftu alaiha, ko da zan yi rantsuwa akan wannan abu, rajautu Allah atham, ba ina fatan ban saba ma Allah ba. Wanne ne na hudun? Shine la yasturullahu abdan fid dunya, Allah madaukin sarki ba zai taba suturta wani bawa a nan gidan duniya ba, ma'ana ya zamto yayi laifi kuma bai fallasa shi a duniya ba, illa satarahu yawmal qiyamati, face ra alqiyama ma ba zai fallasa shi ba har sai masa gafara. Dan Allah, Allah ba abun so ba ne? Allah abun so ne. Jama'a muna tare ko? To waɗannan ayoyi da muka karanta da hadisai, malamai sun fitar da wasu fawaid da ya kamata mu san su. Na farko shine duk wanda ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to ra alkiyama za su tashi tare. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, abokantaka na alkhairi a cikin abin da Allah yake so guzuri ne a duniya da lahira. Dan shi mutumin kirki ba zai cutar da kai a duniya ba da gangar. Kun fahimta? Sannan kuma ran alkiyama gashi an ce tare za ku aljanna. Kaga shi abokantaka yana amfani duniya da lahira. Da uku shine mun fahimci kwaɗayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da zai sa su je kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a nan duniya ne ko a lahira ne. Dan haka nan shi ma mumini ya dace koyaushe ya zamto yana da kwaɗayin ayyuka da furuci da abubuwan da za su kusanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Sai na huɗu, ana son mutum ya zamto yana yin addu'a akan Allah madaukin sarki ya rinka suturta shi daga dukkan wani aibi, daga dukkan wani zunubi, da kuma afuwa da neman yafiyan Allah. Domin gashi a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya rufa mai asiri a nan, to a can ma a rufa asirin shi yake. Kun fahimta? Shi yasa bai daga cikin hikima tona asirin mutumin da ke saban Allah, saboda matsala biyu. Na farko, tonawan sai sa wasu masu san da laifin wanda da ba su san da shi ba. Kun fahimci magana? Sannan na biyu, tunda dai bai mutu ba, ba a sanya rayuwar shi za ta kare ba. Duk mutumin da bai mutu ba, ai ba a sanya zai kare ba.
To ta yiwu ya zo ya canza, ya kyautata alaƙar shi da Allah, kai kuma ka tona asirin shi a baya. To yanzu wannan nagartan nashi akwai inda ba zai tasiri ba, wasu ma ba za su amfana da nagartan ba, saboda an riga an rushe shi. Jama'a, mun fahimci wannan? Sannan malamai suka ce duk wanda Allah ya jibince shi a duniya, zai jibince shi a lahira, kamar yadda hadisi ya nuna mana. Sannan kwadaitar da mu mu yi abokantaka da zama da mutanen kirki da kuma ƙiyayyen duk wani abu da yake saban Allah ne. Sannan na bakwai shine babu laifi idan mutum ya yi rantsuwa akan abin da yake da tabbaci a kansa. Don annan sallallahu ya ce na hudun shine wanda ko da zan yi rantsuwa a kansa, ina fatan ban saba ma Allah ba. Kun gane? Sai yi rantsuwa. Ai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai rantse bai magana, mumini ya yadda. An gane? To amma me sai ya rantsuwa? Saboda ya karfafi maganan kuma ya koyar da mu ibadan. Idan musamman kai da ke ga wani rantsuwan zai sa ya to ba laifi idan ka rantse. Wannan shine gaba ta biyu. Muna da minti nawa ne, Mikail? 10 ko? Na'am. Mala ya ce na biyu shine alhubbu fillahi tatazawwaqu bihi halawatal iman. Duk mutumin da ya soyayya domin Allah, ya so musulmi domin Allah, to zai ɗanɗani zaƙin imani sanadiyan wannan soyayya. Mala ya ce fi sahihaini, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, ana Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare su, a ƙara yadda a gare shi ko, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun, ga wasu abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda suka kasance a tare da shi suka zamto ɗabi'unsa, waje da halawatal iman, ya samu zaƙin imani. Menene zaƙin imanin? Suka ce shine yalwan ƙirji. Mutum ya ji kawai da abin da Allah ya zo ya yarda da shi, da abin da Allah ya so a yi, ko da wasu ba su ganin abin ya yi musu, shi zai ji ya natsu. Sannan kuma suka ce at-talazzuz bi ta'a. Wannan halawatal iman din shine duk sanda mutum ke ma Allah biyayya sai rinka jin farin ciki da daɗi a ran shi. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya ya fitar da zakka, in dai mumini ne, ya yake ji a ran shi? Ya aji, yayi ijiya a taskar Allah, ko ba zai ji dukiyar shi ta ragu ba. Tunanin da zai shine yayi ajiya a taskan Allah, zai ji daɗi dan ya san cewa Allah ta'ala zai haɓaka wannan dukiya kuma zai amfana da ita duniya da lahira. Sannan kuma wannan halawatul iman din suka ce ya ƙunshi tahammul al-mashaq fi din, duk wata wahala ta addini, duk abin da yake ka san ai ba zuwa aljanna sai an gwada ko? Sai an ji jiki ake samun aljanna. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Duk wanda ya je aljanna daban, shi yasa ana zuwa mabudinta haƙuri ne. Salamun alaikum bima sabartu. An san kayar da kuka tattaka, da wahalar da kuka ci, da kwakwar da kuka ci kuka iso nan. Don haka duk wanda ya iso nan kawai ba sai an tambaya ba. Wallahi tallahi har yanzu ba wai a lahira ba, in dai ka san wani ahlin sunna da yake sunnan da gaske, kana ganin shi ka ce ya aka ji da haƙuri, ba kai laifi ba. Ba wai mutuwa aka yi ba, kawai ce da shi ya aka ji da haƙuri. In dai shi ahlin sunnan ne na gaske kuma sunnan yake so ta tsaya a ban ƙasa, to kakka gwada gwalandan da ke cikin zukatansa, suna nan iri-iri iri-iri na damuwa game da baraka da ake samu a cikin addini da kuma matsaloli da addini yake shiga ciki. To wannan ya shafi wannan. Sannan kuma da fifita imanin akan tarkacen duniya, shine waje da bihinna halawatal iman. Daga cikin halawatal iman, ka iya ganin duk abin da yake duniya ne, wannan addini ne, za ka iya fatali da duniyan don ka tsaya ma addinin. To wannan yana cikin halawatal iman. Ana gane mumini da wannan. Wai suna fifita menene abin da Allah yake so. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, kaga wannan ya tsira. Amma na bayan fa, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya kan lahira. Allah ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Duk wanda ya wannan, ku gaya mai, ina faɗa mai, matattara sautar jahimci. Allah kai mana tsari da azabanka dan tsarkin sunayenka. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka kawo a matsayin halawatul iman. Na farkon su abubuwa uku ne, ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamto Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da duk abin da ba su ba.
Ma'ana duk abin da ya ci karo da koyarwar Allah da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum na iya ajiye su ya bi na Allah da manzansa. Wa an yuhibbal mar'a, kuma ya zamto ga muhalli shahid nan. Wa an yuhibbal mar'a, kuma ya zamto kaso mutum ba saboda kabilanci ba, ba saboda bangaranci ba, ba a'a, la yuhibbuhu illa lillahi. Ya zamto bai so shi domin komai ba sai face domin Allah. Ya kaunace shi ne dan Allah, yana da shi ko bai da shi yana son shi, ya ba shi ko ya hana shi yana tare da shi. Wannan da ita ake gane ma'aunin soyayya. Ba ka gane mai son ka na gaske a lokacin da kake cikin wadata. Duk wanda wata jarabawa ta taho bai ƙaunace ka ba, to ba masoyinka ba ne, masoyinka ba ne. Kuma musamman wanda ko zai ji tsoronka ko kala da abin da za ka iya bashi, ba ka gane gejin soyayyan sai wani abu ya bi ta tsakiya ya bi. Allah ta'ala ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mishi ya ce za ka rinka jin suka da maganganun gefe suna yasar ma da magana. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, maganganunsu zai fara fassara ma zukatansu. In ka ji mutum na suka can, suka taɓa nan taɓa, ko da wasa da dariya yake yi, fi qulubihim marad, hayaki ne, wutan na ƙasa. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suke ɓoyewa a ransu yafi wanda suke bayyana maka. Shi yasa ka taɓa wasa da elements guda biyu, soyayya ko ƙiyayya. Duk inda ga alaman soyayya ka riƙe a wurin, ka ririta ta, tana da amfani. Duk inda ga alaman ƙiyayya to kai maza maza ka ɗau mataki, don in ba haka ba komai zai iya faru. Sabanin sallam soyayya ya sa suka rinka ba jikinsu suke karawa, ana harbo mashi ta fasa jikin mutum don ya kare shi, soyayya ce. Dukiyarsu da suka ba da, khudh min amwalihim sadaqa, soyayya ce. Amma da aka je uku su kuma makiyafa fasa nan suka yi, suka balla nan, jini sama jini ƙasa. Har yana cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum. An gane ko? To duka biyun nan kaga wancan ya kure, wannan ma fa ya kure. Kenan wancan zai iya baka ransa, wannan kuma fa zai iya kashe ka. To da haka waɗannan duk abun kulawa ne. Shi yasa babu ya zo ke magana akan muhimmancin soyayya din. Wa an yakraha an ya'uda fil kufr, sannan mutum ya ji tsoron ya kyamaci ya koma cikin kafirci. Kama ya karahu an yuqdhafa fin nari, kama yadda yake jin tsoro yake kyamatan an yuqdhafa, ay jifa da shi, fin nari, a cikin gidan wuta. Malam Uthaymin ya ce ai dama duk wanda yake musulmi ya koma kafiri wuta za a jefa shi, shi yasa gare ya guji haka din. Malik ce wa fi riwayatin, a wata riwayan an Anas, daga Anas bin Malik ko qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi cewa yi thalathun, abubuwa ne guda uku, man kunna fihi, duk wanda suka kasance a tare da shi, waje da ta'mal iman, maimakon halawa sai ce ta'mal iman, ya ɗanɗani ya samu daɗin imani ko. Man kana yuhibbul mar'a, duk mutumin da ya kasance yana son wani mutum, la yuhibbuhu, kuma bai so shi dan komai ba, illa lillahi, face domin Allah. Wa man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi, da kuma mutum na biyu shine wanda Allah da manzansa suka kasance su suka fi soyuwa a gare shi, mimma siwa kuma fiye da wanda ba su ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi kuntuna ko wal yawmil akhir yuwadduna man ne hadda Allah wa rasulahu. Wa man kana an yulqa fi nari ahabba ilaihi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutumin da yake ji a ransa ya gamsu gara ai jifa da shi a gidan wuta shi yafi soyuwa a gare shi, shi yafi masa sauƙi, min an yarja fil kufr, fiye da a ce yau gashi ya koma kafiri. Ya fi so a ce gara a jefa shi a wuta da imani a gidan duniya fiye da a ce a je ma Allah lahira da kafirci. Ba da an qadahu Allah minhu, bayan Allah ya riga ya kuɓutar da shi daga wannan. Waɗannan hadisai guda biyu su ma akwai fa'idoji da ya kamata mu ɗauka. Na farko shine wajabcin gabatar da abin da Allah yake so akan kowa, a gabatar da abin da Allah da manzansa suke so fiye da kowa da komai. Na biyu shine an kwaɗaitar da mu akan mu nemi tsari daga kafirci da fasikanci da saɓon Allah. Sau da gashi an ce mutum ya ƙyamaci kafirci ko fiye da me, fiye da gara a jefa shi wuta da ya kafirci. To kaga wannan ana sa maka kyamatan abin nan ɗin ne. Sannan sai na uku shine soyayya domin Allah shine mafi ƙololuwan ƴan'uwantaka na imani wanda bawa yake iya samu. Mika zan iya shiga na gaba kuwa?
Na'am? Ba lokaci? To, bari mu haƙura sai mu takaita a nan, insha Allah. Da farko muna fata alkhairi ga ɗaya daga cikin malamanmu wanda ya aurar da ɗiyarsa a jihar Bauchi, kamar yadda kowa ya gani, wato Malam Ibrahim Adam Disina, da aka ɗaura auren ɗiyarsa a jiya. Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari da kuma asalin wato dukkan wani alkhairi na duniya da lahira. Sannan kuma muna bangajiya ga malamanmu waɗanda suka halarci musamman wannan ɗaura aure ɗin da kuma fa'idojin da muka samu a tare da su, da 'yan uwanmu na kusa da na nesa wanda aka haɗu aka 'yan uwantaka na addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, ya kuma mai da su gidajensu lafiya, kuma ya ƙara haɗa kawunanmu a cikin kira zuwa ga Allah da rayuwa a kansa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan baiwar Allah da aka tara mu kuɗi a nan, an yi mata aiki, tana asibiti, sun ce za ta zauna kwana 7 ko 8 ne ko? To a taƙaice dai tana an yi aikin kuma alhamdulillahi tana dai asibiti har yanzu, an dai samu an yi aiki cikin nasara, alhamdulillah. To muna fatan 'yan uwa su ƙara sanya ta cikin addu'o'i, kuma gudunmuwar da aka samu an biya kuɗin aiki da shi, kuma za a ƙara siya mata abinci har wa yau karo na biyu akan wanda aka siya mata daga cikin kuɗin da aka tara. Da haka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Abu na ƙarshe shine, kamar yadda aka sani al'adarmu, idan Ramadana ta kawo jiki, mukan matsa da neman taimako akan abin da ya shafi marayun Mu'az bin Jabal Foundation. So da haka insha Allahu daga yau za mu matsa shi ma akan wannan cikin bayanai, domin samun taimakon a yanzu wani lokaci ya fi muhimmanci fiye da watan Ramadan ɗin. Saboda idan watan Ramadan ɗin ya zo, akwai abubuwan da yanzu suna sauƙi, a lokacin tsada suke yi. Sannan kuma za ka tarar da cewa wani abin za a iya siya, musamman shinkafa ko na ba ajiye shi yanzu, wanda in lokacin ya yi, kuɗin da la'alla yanzu zai sai maka buhu 2, da ƙyar ya sai maka buhu 1.5 a wancan. Sannan na uku kuma ga ƙarancin abin hannu a hannun mutane. Saboda haka muna kira don Allah ga duk wanda Allah ya bashi dama, mun buɗe ƙofan asusun marayun Mu'adh bin Jabal Foundation na Ramadan da muke yi. Daga yau za mu ci gaba da bayani a kai. Da mun buɗe sati 20 kafin Ramadan. Account number da za a sa gudunmuwan waɗannan marayu ita ce ko shi ne a 0026264944, Stanbic IBTC. Sannan suna account ɗin shine Mu'adh bin Jabal Foundation. Suna account Mu'adh bin Jabal Foundation, account number 0026264944. Muna fatan da Allah a ba da gudunmuwa, wanda suka san wasu da su iya taimakawa, ba dole sai da kuɗi kaɗai ba. Duk wani abu da maraya zai iya amfana da shi, sawa'un wannan abun abinci ne ko tufafi. Amma tufafi mu muna da sharaɗi gaskiya, sai dai zama sabo ko kuma abokin sabo. Duk tufafin da bai da nagarta gaskiya mu ba ma karɓa, saboda wasu za su zo su sa mai kyau, amma kuma abin da za su kawo maka kawai bola suke so su kawo su rabu da shi. Saboda haka muna fatan da Allah yan uwa su ba da gudunmuwa dai gwargwado. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.